A wasu matsaltsalu ne guda biyu wanda suke faruwa, wanda yana da kyau mu faɗakar da al'umma a kansu. Matsala ta farko, wata matsala da al'ummarmu suka zama, musamman zan ce al'ummarmu, al'ummar ƙasar Najeriya sun zama ware a cikin al'umma, sun zama na daban, sun zama mai ilimi yana neman ya saje da marar ilimi, sun zama mai hankali yana neman ya saje da marar hankali. Wannan matsalar ba ita ba komai bace illa wata matsala da take gudana a cikin rayuwar al'umma saboda ƙasarmu babu doka. Rashin doka ta sa mutanen ƙasarmu mun zama kamar mahaukata. Yau idan aka ce maka an yi rasuwa a anguwan nan, daga an yi rasuwar za a ɗau hoton wannan mutumin da ya rasu sai a fara watsawa. Wannan matsala ce mai girman gaske. Watsa hotonsa bai tsaya a iya watsa hotonsa ba, idan an zo za a yi masa sallar jana'iza, wani ba sallar zai yi ba, jama'a zai dinga ɗaukan bidiyonsu. Wani bai tsaya a iya nan ba, har makabarta inda ake sa mutum a kabari zai dinga haskawa. Wanda idan ka duba wannan matsalar, iya mutanen ƙasar mu muke fama da ita. Ina tsammanin Nijar ana mutuwa, ina tsammanin Ghana ana mutuwa a Afirka. Duk ƙasashen Afirka nan ana mutuwa, amma wace ƙasa ne don Allah muke ganin idan mutum ya mutu ana ɗaukan hotonsa a ɗora a Facebook? Ko iya 'yan Najeriya ne muke yin Facebook? Ba iya 'yan Najeriya ne muke yin Facebook ba. Amma yau daga mutum ya yi accident, ba fa ana cikiyar 'yan uwansa ba ne. An san su ga 'yan uwansa, wani in ya zo gun da abin tausayin da yake faruwa ba shine a gabansa ba. Wayarsa zai buɗe ya ɗau bidiyo ya tura wa duniya. Wannan bidiyon yana tada hankalin wani. Wannan bidiyon yana cirewa al'umma nutsuwa. Wannan bidiyon yana haifar da matsaltsalu masu yawan gaske a cikin al'umma. Amma al'ummar mu mun zama kamar mahaukata muke rayuwa wallahi. Daga an rasu har makabarta, har inda ake sa mutum a kabari sai an ɗauko. Nijar ba a accident ne? Ana yi. Wa ya taɓa ganin an yi accident a Nijar an ɗau bidiyon an ɗora? Wa ya taɓa gani? Ban san ko kuna gani ba ku da kuke zanne, ai ba ni kaɗai nake Facebook ba. Matsalan nan ban taɓa gani ba wallahi. Kuma in ka dawo ƙasashen Turawa, ai su suka mana Facebook ɗin. Wa ya taɓa gani an yi rashi a Amerika ko kuma a Ingila ko kuma a Germany ko kuma a wata ƙasa daga ƙasashen nan an yi rasuwa, mutum ya ɗau hoton baturen da ya rasu ya ɗora yana sanarwa? Wa ya taɓa gani? Turawan ba sa mutuwa ne? Suna mutuwa. Larabawa, mutanen Saudiya da mutanen Jaziratul Arab ba sa mutuwa ne? Suna mutuwa. Wa yake ganin bidiyon su ko sun yi accident an ɗauka an watsa? Wa yake gani? Ba za ka dinga ganin wannan a social media ba. Amma rashin tausayinmu ya kai mutum an maka rasuwa, maimakon ya zo ya san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya koya shine kowa daga cikin al'umma idan an zo za a yi sallar gawa ana so ya dinga addu'a a wannan mamaci, ba mamaki ta dalilin albarkar bakinsa Allah ya gafarta wa mamaci. Wani in sun zo ba zai je ya bi sallar ba, sai ya je ya tsaya ta gaba iya ɗaukan bidiyo wai ga gurin sallar gawar wani. To me ka ƙara al'umma da shi da watsa wannan bidiyon? Me ka ƙara mutane da shi? Yanzu akwai accident ɗin da aka yi tsakanin Kaduna zuwa Kano.
Wata mota ce ta je ta haɗu da wata kuba, motar kafin ta isa ta kara da wani abu, sai ta fara watsar da mutane, tana farfasa su, suna fashewa, wasu kuma suna kakkaryewa idan ta watso su saboda gudun da motar take. Da ta je motar ta haɗu da kubar, sai motar ta kama da wuta. Wallahi abin da zai baku mamaki, ana bidiyon wani saboda wai imanin ƙarya ya dame shi, wai ɗaukan bidiyon yake wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, jama'a ku ga abin da yake faruwa, wannan ɗan adam ne yake ci da wuta, wancan mutum ne ya karye, wancan mutum ne ya mutu, wannan to da me ka gare al'umma da shi banda tayar musu da hankali? Da me ka gare al'umma da shi? Daga abu ya faru, lokacin da wani yake rasa ransa yana ihu, wuta tana cin kafarsa kafin ta iso gangan jikinsa, ka ɗau bidiyonsa kuma live bidiyo a Facebook kana watsawa. Turawan nan dama kusan kullum da Larabawa suna wa mutanen Najeriya kallon mahaukata ne, babu da hankali. Saboda daga iya kuɗin da ake yi ba a je a ajiye a ƙasarsu, ba za ku amfana da kuɗin ba. Sun gane jagororinmu jakunai ne, mu ma kuma muke ƙoƙarin mu ɗora a bayan jagororin. Yanzu wannan matsalar ita take gwada wa mutanen duniya Najeriya an fi mutuwa sama da kowace ƙasa a duniya. Najeriya an fi yawan kashe-kashe da yawan accident sama da kowace ƙasa. Amma ka taɓa ganin Nijar ana accident mutum bai tallafa ba yana ɗaukan bidiyon jama'a yana watsa wa mutane? Ba za ka taɓa gani ba. Ba sa mutuwa ne? Suna mutuwa. Larabawa ba sa mutuwa ne? Suna mutuwa. Turawan ba sa mutuwa ne? Suna mutuwa. A ƙasashen baƙar fatar ma, ƙasashenmu ne da ba mu da doka, ba mu da tsari. Daga mutum ya mutu, kai ne posting hotonsa na wayarka za ka ɗauka ka rubuta RIP, shi kenan ka ɗauka ka watsa shi ya mutu. Lissafi ake yi. Wasu murna suke yi da wannan mutuwar da muke wallahi. Wasu murna suke, daɗi suke ci, mutanen wasu ƙasashen daɗi suke ci muna mutuwa. Amma mu ba za mu rufa wa kanmu asiri ba, sai ƙoƙarin mu ƙara tallata abin da yake faruwa a cikinmu. Wadda wannan matsala ce wadda idan ba mu gane ta mun gyara ba, wallahi za mu samu matsala mai girman gaske. Ko in ce muna samu. Kullum muna ƙara tallata wa duniya ƙasar mu babu tsaro, babu tsari, kawai hauka ake. Amma mutum ya yi accident da ciwonsa, jini yana zuba. Yanzu akwai kashe-kashen da naga an yi lokacin mutanen kudancin nan. Wani an fasa kirjinsa, ga zuciyarsa tana ta motsi kamar wani abu, amma haka ake yin bidiyo wai ana watsa wa jama'a wai ga ɗan uwanku. To me kake so? Me kake so da watsa wannan bidiyon? Me kake so? Mutane an yanka su, wata an cire mata wani sashi, wani an cire mar wani sashi, ka ɗauka ka ɗora wai kana tallata. To me kake nufi? Gyara ne? Da yawan mu yanzu rashin tausayin mu.